Subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Turkash, a nan kuma wata sabuwar turka-turka ce wacce aka daɗe ana yin ta. Sai yanzu ne mutane suka farka, haka zalika su ma waɗanda suke yin turka-turka a tsakaninsu suka kai gaci ga ganin cewa yana da kyau a ce sun tsayarwa da kansu wannan turka-turka da suke ciki, duba da rayuwa ba za ta taɓa tafiya a haka ba, ba tare da ɗaukar wani mataki na rayuwa idan wani abu ya sawo ma kai ba tare da kasan zai sawo ma kai ba. Na sani, kun sani, an sani cewa shi kan shi Al'amin G-Fresh da kuma Sayyida Sadiya Haruna sun yi aure a 'yan kwanakin baya, wanda ta kai ta kawo babu wani ɗan TikTok da bai farin ciki da wannan lamarin ba, in ɓacin ɗaiɗaiku waɗanda ba jituwa suke ba, da kuma jaruman masana'antar Kannywood, wanda Alamin G-Fresh za a iya cewa waje biyu yake ci, da ɓangaren waƙa da kuma ɓangaren TikTok ɗin. Lalle babu shakka wannan al'amari ne wanda ya kamata a tsaya a yi duba na haƙiƙa, wanda ita ma matar tashi a TikTok ce, haka zalika ita ma tana ci a ɓangaren masana'antar Kannywood ɗin, tana yin bidiyo amma ba ta yin waƙa, kuma tana yin TikTok. A shi kuma yana yin waƙa kuma yana yin bidiyo, haka zalika yana yin TikTok. Wannan ne ya kai ya kawo muka alakanta su da 'yan Kannywood kai tsaye ba tare da samun wata tangarɗa ko tasgaro ba. Lalle babu shakka wannan aure nasu an san an sha ƙalubale sosai a cikinsa, wanda kafin a yi shi ma an sha faɗa, an kuma zo an shirya, sannan ne aka zo aka ɗaura auren aka zama tare. Daga ɗaura auren ne bayan kwanaki guda 3 haka sai aka hango Alamin G-Fresh ya fito social media ko takalmi babu, yana wa faɗan waɗansu maganganu waɗanda ba su yi zuciyoyin mutane daɗi ba, wanda bayyanar waɗannan maganganu a bakinsa nan take mutane da kuma duniya ga baki ɗaya ta san halin da ake ciki, wanda hakan kwata-kwata mutane ba su yi murna da jin hakan ba. Sai a yanzu kuma muke samun labari katsan matar tashi ta kai shi kotu. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin menene asalin abin da yake faruwa a dangane da faruwar kai Al'amin G-Fresh ɗin koti, sai ku biyo mu da subscribers, sannan ku biyo mu da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske. Dalili ya kai dalili, Sadiya Haruna ta biyo Alamin G-Fresh Najeriya, kamar yadda ta bar ƙasar Najeriya lokacin da ya fara hayaniyarsa da surakatansa a social media ɗin, ma'ana dai a shafin na TikTok, wanda yake bayyana wa duniya cewa ba shi da wata uwa wacce zai kai kuka, duba da yanayin yadda mahaifiyarsa ta rasu kuma mahaifinsa ya rasu. Shi maraya ne ta gaba da baya, a don haka ba shi da wani wanda zai kai wa kukansa in ba social media ba. Hakika ya yarda da social media, duba da yanayin yadda yanzu social media ta zamto gatansa, ta mai riga ta mai wando. Akan haka duk wani koke nasa ba zai iya yin ƙasa a gwiwa wajen ganin cewa bai bayyana wa social media irin halin da yake ciki ba. Akan haka ne aka hango Alamin G-Fresh ya fito firgigi, ya zo yana gaya social media ga irin halin da suke ciki fa, shi da matarsa babu wata kyakkyawar mu'amala irin wacce ta haɗa su a ɓangaren auratayya, wanda ake ta ganin cewa ma aiko gidanta ba su je ba, kuma shi ma ko gidansa ba su je ba, sun tare ne a otal tun da aka yi auren, wanda bai bayyana wa mutane takamaimai ɗin abin da ya shiga tsakaninsa da matar tasa ba. Sai dai yanzu haka mun tabbatar da cewa matar tasa ba ta tare da shi. A daidai da lokacin da ta ji yana wannan surukatan, ko kuma mu ce soki burotso, kamar shi ma yanda yake gaya wasu, nan take ta ɗau hanya ta kawai tafi Saudiya, wanda tafiyar ta ta Saudiya ke da wuya sai muka hango maganar ta ci gaba da cin fetur kamar yadda ake zubawa wuta fetur, wanda muka tabbatar da cewa wannan al'amari babban al'amari ne, wanda har waɗansu jarumai manya-manya na masana'antar Kano suka kaɓi G-Fresh, sannan ya daina yin bidiyoyin da yake a kanta, ya ci gaba da rufa mata asiri. Kawai kwatsam bakatatan sai muka jiyo sai da Sadiya Haruna ta jawo ƙasar Najeriya har ta kai shi kotu a dangane da tuhumarsa da take yi akan auren da suka yi, kuma tana neman ya bata takardarta, wanda yin hakan ke da wuya wannan labari sai fara waɗa duniya, wanda sai jiya kuma muka hango ta a live wanda take tabbatarwa da duniya cewa ita mace ce wacce take so a yi sulhu, amma tana da dalilai waɗanda ya sa ta kai Al'amin G-Fresh ɗin kotu, amma dai lalle babu shakka in te wari duniya ma za ta ji, shi yasa take so a raba ta da G-Fresh ɗin, amma tana so a yi sulhu. To menene gaskiya abin da yake faruwa? Kina so a yi sulhu kuma kin kai kotu. Masu sauraron, menene za ku iya warwarewa ana?